Ba ka tsammana akwai ran da za ka kwanta ka mutu kuma za ka koma zuwa gawa? Wallahi akwai ran da in ka kwanta ka kwanta kenan, ba za ka tashi, za ki tashi ba. Akwai ran da in ka fita ka fita kenan, ba za ka sake dawowa ba. Akwai ran da in ka dawo ka dawo kenan, ba za ka sake fita ba. Komai kuma akwai na ƙarshe. Akwai cin abincin ƙarshe, akwai shan ruwan ƙarshe, kuma wallahi akwai tufafin ƙarshe. Komai naka na ƙarshe yana nan, walau yana kasuwa ko baya kasuwa, walau yana wajen tela ana ɗinka ko baya wajen tela ana ɗinka, komai naka akwai na ƙarshe. Kuma daga shi ka bar ƙara motsawa, kuma ka bar ƙara amfana da wani abu. Ashe me ya kamata mu yi? Wannan duniyar da ake gogoriyo a kanta, akwai ran da za mu kwanta mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za a mana hukunci kan abin da muka aikata, in ma khairan aw sharran. To musulmin da ya san yana da wannan kalubalen a gabansa, don girman Allah, ina ya samu lokacin ƙulla ma wani sharri? Ina ya samu lokacin zaluntan wani? Ina ya samu lokacin takura ma wani? Ina ya samu lokacin gulman wani? Ina ya samu lokacin cin mutuncin wani? Wanda ya san yana da wannan kalubalen a gabansa, amma a ce yana tare da wa'innan matsalolin da yawa, kai ka san akwai nau'i na ƙaryatawa.